Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu a yau a wannan tasha na mai albarka, gyaran wato Gyaran Waya TV. A yau abinda za mu nuna muku, za mu nuna muku wata hanya wadda cewa za ku mai da fuskan WhatsApp ɗinku ya koma baƙi maimakon yana zaune a fari, saboda matsalan idanu, saboda wannan haske yana kashe ido. Shi yasa yanzu kamfanin WhatsApp sun ƙirƙiro wani abu da ake ce ma dark mode. Wannan kuna amfani da shi saboda dare, insha Allahu idon ku zai zama ya zauna lafiya maimakon a ce idon ku yana cin ido. Saboda haka ta wannan hanyar za ku bi, idan kuka bi wannan hanyar za ku samu idon ku zai ƙara ƙarko, ku ci gaba da amfani da WhatsApp ɗinku yanda ya kamata. Idan mutum yana ra'ayi kenan. Da farko abin da ya kamata yi, za ku zo za ku shiga cikin WhatsApp ɗinku, sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna shi kamar haka, daga can sama ɓangaren dama kun ga inda aka rubuta ɗigo guda uku, sai ku shiga ku danna wurin, sai ku zo ku danna setting kamar haka. Da sai ku sauko ƙasa ga inda aka rubuta chat, wato na uku kenan, sai ku shiga ciki, sai ku danna kuma display theme. Kun gani? Sai ku danna, kun ga ya ba da zaɓi, ya ba da light, ya ba da dark. Sai ku zo ku selecting dark ɗin, sai ku danna OK. Kun gani? Kun ga ya koma baƙi kenan. Yanzu duka za ku kun ga kamar kun ga yadda cikin shi ya koma gaba ɗaya. Duk wani chat ɗinka zai zama baƙi. Kun gani? Ta haka za ku mai da shi baƙi. Kun gani? To haka zai magance muku matsalar idanu maimakon a ce kuna amfani. Sai kuma kuna buƙata ku cire shi ku canza, ku mai da shi yadda yake da, za ku sake shiga wannan wurin, sai ku zo ku danna setting, sai ku zo na uku, sai ku danna chat kenan, gashi nan, sai ku sake danna wannan display ɗin, sai ku danna theme. Kun gani? Gashi nan ya ba ku zaɓi, sai ku zo ku sake selecting ɗin light. Kun ga ya koma fari. To waɗannan ba sa ra'ayi kenan. Amma duk mai amfani da WhatsApp ya kamata ya san wannan, domin wannan hanya ita ce za ta ƙara mai ƙarfin idanunsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, domin shi zai dinga ba mu damar sanar da ku idan mun ɗora sabon bidiyo. Ku yi like. Mun gode.